Majalisar Wakilan ƙasar nan ta katse hutunta na shekara domin yin wani zama a ranar Laraba da nufin tattauna muhimman batutuwa da suka buƙaci majalisar ta yi magana a kansu. Bayanin hakan na ƙunshe cikin wata sanarwar da magatakardarta na majalisar Yahaya Ɗanzaria. Taron zai ƙunshi tattaunawa da matasa 'yan Najeriya a wani taro da kakakin majalisar Tajudeen Abbas zai karɓi baƙuncin taron. Taron zai haɗa da shugabannin matasa da ɗalibai daga manyan makarantu da ƙwararrun matasa da kuma wakilai daga ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin farar hula. An tsara taron domin baiwa matasa 'yan Najeriya damar bayyana damuwarsu su kuma bayyana ra'ayoyinsu, sannan su tattauna da jagororin majalisar kan matsalolin da suka shafi rayuwarsu da kuma gobensu. Majalisar Wakilan ta soma hutu ne a ranar Talata da ta gabata, inda ta shirya dawowa ranar 17 ga watan Satumba. Shi ma shugaban Majalisar Dattijai, Sanata Godswill Akpabio, ya kira taron gaggawa don tattauna al'amuran ƙasar, kamar yadda sanarwar daga magatakardar majalisar Chinedu Akubueze ta bayyana. Sai dai sanarwar ba ta yi cikakken bayani ba game da abin da taron zai mai da hankali a kai. Za a yi taron ranar Laraba 31 ga watan Yuli, kwana ɗaya kafin gagarumar zanga-zangar da aka shirya yi a faɗin Najeriya.